Ba kyala zancen kowa in ana maganar manzon Allah. Ba kyala zancen kowa in ana maganar manzon Allah.
Haba kyala zancen kowa in ana maganar manzan Allah.
Da sunan makagin sammai ai da kasai, makagin jemage, hukuncin ka ne rabbani, ni ma azumi, ni ma sallah. Haba kyala zancen kowa in ana maganar manzon Allah. Salatin kayo ka daɗawa shugaban duka hasken imani, alai da sabai waɗanda sun kabici cikin tsoron Allah. Faruku na ɗan dago autan sha'irai na Kano babbar daula, masoya ma'aiki, in nai kuskure ku gayan domin Allah. Domin zamani ya canza in ana maganar manzan Allah. Waɗansu sukan ce ai wai shehu ya ce a ba bayan Allah. Haba kyala zancen kowa in ana maganar manzan Allah. Kowa aka aiko annabi ko kwa shehu, ku ban amsa in jiya, ba sai kun faɗa ba, amsan ce kawai ita ce manzan Allah. Kizancensa ai wahayi ne babu sarrai, baban Fatima mai tsarkin harshe ne shi, ga ido na ganin sarki Allah. Kunai Jibrilu yakan zo ya isa mai da sako daga Allah, to in yayi zance ba shakka faɗinsa faɗin sarki Allah. Haba kyala zancen kowa in ana maganar manzon Allah. Da gaske ke ɗan gaske shi ya ce mu tsaya mu bar yawo. Mawaƙan ma'aiki shi ya ce mu saitu wajen manzon Allah.
Haba kyala zancen kowa in ana maganar manzan Allah.
Arziki da lada ya tattare wajen ambatan manzon Allah. Mu daina bulayi talla muke a san martabar manzon Allah. Ga wani ɗan adam mai girma wanda Adamu ke zaune bayan shi, a bisa dace in an bar shi an taya a cikin matsala. Ba kyala zancen kowa in ana maganar manzon Allah. Dukawan dukan masana Allah, Muhammad Dagun Abdallah, mala'iku gaba ɗaya sun kamun kafa da gidan manzon Allah. Jibrilu ɗan aike ne a gidan yake hidima tashi, amma sai da ya zama an wuce matsayinsa zuwa fadar Allah. Mai gadin wuta Maliku ran da yangan shi ya yi murmushin murna, komai ya yi daidai inda ya riƙe ƙaunar manzon Allah. Haba gyara zancen kowa in ana maganar manzon Allah. Shaɗani da yaga ana ceto rage yayi ta yi ba shaɗanci, zatonsa abin zai yi kansa saboda isar manzon Allah. Ba sai na faɗa ba, wanda ya kalla annabi kallo ya ƙare, ko da a mafarki nuna mun ma'aiki in kaucewa matsala. Baba na ka zauna daidai ayyuka.
Kanka muna kai ba matsala. Da ni da ƴan uwana mun haɗu mun riƙe lamarin manzon Allah. Haba ƙyale zancen kowa in ana maganar manzon Allah. Ƙarshe na yi roƙo Allah ka kafe ni wajen manzon Allah. Jina da ganina harshe na ya dinga faɗar manzon Allah. Ni ne farko ɗan autan masu rera yabon manzon Allah. Allah taimaka mun kai gargada a yabon manzon Allah.
Haba kyala zancen kowa in ana maganar manzan Allah.
Haba ƙyale